A 'yan shekarun nan, rahotanni na nuna yadda wasu ƙungiyoyin mayaƙa da masu aikata laifuka ke ƙara inganta dabarunsu na kai hare-hare ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙa, waɗanda aka fi sani da drones, a Najeriya da wasu ƙasashen duniya. Masana tsaro na bayyana cewa a baya ana amfani da irin waɗannan jirage ne musamman a fannonin noma da ɗaukar hoto da bincike. Sai dai a halin yanzu wasu mayaƙa sun fara karkata amfani da su wajen leƙen asiri da bibiyar motsin jami'an tsaro da kuma tsoratar da al'umma. A Najeriya, rahotanni sun nuna cewa a wasu yankuna da ke fama da matsanancin rashin tsaro, ana zargin wasu ƙungiyoyi da amfani da jirage marasa matuƙa domin tattara bayanai kafin kai hare-hare, lamarin da ke ƙara wahalar da ayyukan jami'an tsaro. Haka kuma a wasu ƙasashen Afirka da Gabas ta Tsakiya, an rawaito yadda mayaƙa ke amfani da wannan fasaha domin sauƙaƙa sadarwa da kuma kaucewa sanya idanu daga hukumomin tsaro, wanda hakan ke nuna sauyin salo a fagen yaƙi da ta'addanci. Masana harkokin tsaro dai na bayyana cewa sauƙin samun irin waɗannan jirage a kasuwanni tare da rashin cikakkun kulawa a wasu ƙasashe na daga cikin abubuwan da ke baiwa mayaƙa damar amfani da su ta hanyoyi marasa kyau. Sun kuma yi kira ga gwamnatoci da su ƙarfafa dokoki kan shigo da sayar da jirage marasa matuƙa, tare da inganta hanyoyin sanya idanu da na'urorin gano su domin kare rayukan fararen hula da kuma muhimman wurare. Al'umma da yana ci gaba da fatan cewa ingantaccen haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe da hukumomin tsaro zai taimaka matuƙa wajen daƙile amfani da wannan fasaha wajen aikata ta'asa, tare kuma da tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Sahura Usman, FVM Hausa International.